Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida mai tara albarka. Ina muku barka da warhaka, babban gidan tasarifi. Ina miƙa dubin gaisuwa da dukkanin shahonin da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, wannan sirri na saka shi a kwanakin baya, da yake ‘yan uwa da dama sun bi ni ta private suna cewa don Allah a yi ƙoƙari a turo musu wannan sirri. To shine a yanzu na ƙara turo shi a cikin wannan gidaje masu albarka. Wannan sirri ne na la'ilafi. Ana rubuta la'ilafi ƙafa 313. Za a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, sai a samu kai na bunsuru, sai a dafa rubutun da kan bunsurun, sai a canye. Idan an ci, amma ba a fasa ƙashi, ba a fasa ƙashi, sai a yi ƙoƙari a inda mutum ka kasuwanci. Wannan sirri ne mai kawo wa jama'a kuma ibɗali ne. Ibɗali sirri ne kuma sirri ne mai jawo jama'a. ‘Yan uwa, sai a yi ƙoƙari idan bayan ka ci kan, to ba a tamna ƙashin. Ƙashin za ka yi ƙoƙari a inda kaka kasuwanci, idan da hali an yi son ka turbuɗe a wurin inda yake buƙatar mutane su taru. Sannan kuma na biyu, in baka turbuɗe a wurin ba, to ko a gidanka ne ka yi ƙoƙari sai ka turbuɗe. Wannan sirri ne mujarrabi, ‘yan uwa, a gwada a gani insha Allahu. Kuma idan an ka gwada za a tarar da abin da mun ka faɗi. Wannan hatimi ƙafa ɗaya za a rubuta la'ilafi ƙafa 313, ‘yan uwa, amma ana ci ne da kai kan bunsuru. Ba bunsurun nan za ka samu ɗan kan bunsuru ɗan madamanci sai ka yi amfani da shi. ‘Yan uwa, ba za mu daina tunatarwa ba da dukkanin al'ummomin da a cikin wannan gida mai tarin albarka. ‘Yan uwa, duk abin da za mu yi a rayuwarmu, to ya kamata a ce mu faɗi gaskiya, haƙiƙanin gaskiya. Ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. Sannan ɗan uwa, duk abin da Allah ya sanar da kai, to ka yi ƙoƙari kai ma ka bado ‘yan uwa su amfana. Sannan duk abin da baka sani ba, ɗan uwa, kar ka yi ƙarya akan lamarin da baka sani ba, ɗan uwa. Kuma mayya-mayyan maluman da a cikin wannan gida mai tarin albarka, duk idan mun ka saka sirri a cikin wannan gida, idan kun ka ga kuskure, to ya kamata a sanar da mu. Ya kamata a sanar da mu, saboda ni ina jin baƙin cikin kaga yawancin jama'a da dama sai su turo sirrin, alhali sun san da sirrin baya tashi. Kawai za su baka ne ka zo ɗan kuɗin da gare ka ka kashe da sirrin, kuma abin bai tashi ba. To ‘yan uwa, ya kamata mu yi tsoron Allah, duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah, kuma duk abin da za mu bari, mu bar shi dan Allah. Ɗan uwa, shi ita haraka almajiranci da kun gani ta nan taimako ne, kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce. Duk wanda a cikin matsala ka yi sanadin da za ka fidde shi a cikin matsalar, to kai kuma Allah sai ya fitar da kai matsala ta duniya da lahira. Duk wanda a cikin matsala in ka yi sanadin da ka fidde shi a cikin matsalar da ciki, to kai ma Allah zai hidde ka matsala ta duniya da lahira. Wannan hadisi ne, ‘yan uwa, ya kamata mu lura mu abin gashi. Kuma duk wanda ka ɗauka surukan ya tura a wani gidaje, ya kamata iyakacin da daidai wannan mai sirrin yi jawabi a kansa, to ya kamata ka tura duk gabaki ɗayansu ba tare da ka ɓoye wasu bayanan ba. Za ka ga a yanzu wani ɗan uwa ya saki sirri kawai ya tura, sai ka ga wani kawai ya ɗauki ainihin sirrin, shi ma ya yi amfani da sirrin, ya aza ainihin lambarsa a sirrin, kuma alhalin sirrin ba nashi ba ne. Kuma bayanan da zai basuwa ma kuma ba bayanan ba haka suke ba. Sai ya tasa al'umma suna ta buga sirrin suna wahala kuma ba su dacewa. Kenan ‘yan uwa, kamata mu lura, duk abun da ka shuka shi ne za ka girba. Duk abun da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka wake gaskiyarka. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Duk abun da za mu yi, mu yi don Allah. Wannan taimako ne, mu taimaki junanmu gabaki ɗaya. Duk wanda Allah ya sa shi na da abun da zai taimakawa, to ya yi ƙoƙari ya fito ya taimaka ma al'umma. ‘Yan uwa, ya kamata a ce a yi ƙoƙari. Sannan muna tunatarwa da dukkanin ‘yan uwa waɗanda ka ɗauka sirrukan suna tutturawa a sauran gidajen. To ya kamata a ce idan ka tura sirrin, yadda ka ga mai sirrin ya yi jawabi a kansa.
To dukkanin bayanansa ya kamata ka yi ƙoƙari kai ma ka tura su yadda 'yan uwa za su amfana a sirrin. Kuma muna tuni, haƙiƙanin gaskiya, duk sirrin da mun ka tabbatar ba mu taɓa gwada shi ba ko ba mu ba su an ka gwada shi ba, ba za mu saka shi a cikin wannan gida ba. Kuma mu sirri dukka duk sirri daga gane shi wanda mun ka saka, ba ma shakku a kansa. Mun tabbatar da idan ka gwada, insha Allahu za ka tarar da abin da mun ka faɗa maka a ciki. Eh, wannan sirri to ya kamata a ce 'yan uwa mu lura duk abin da za mu yi mu zamto masu riƙe amana. Harkar almajiranci ba kasuwanci ba ne. 'Yan uwa da dama sun mai da harkar almajiranci kasuwanci ne, kuma alhali kan ƙarya kaga mutum ya rantsuwa da ƙarya, kuma alhali abin ga ba nashi na ba, kuma alhali za ka ga jawaban masu sirrin ma ba ma haka suke ba. To muna tuni da 'yan uwanmu malumanmu da a cikin wannan gida masu albarka, duk a lokacin duk wanda ya tura wani sirri wanda kun ka tabbatar bayanansa sun saɓa, to ku yi ƙoƙari ku sanar, saboda bai kamata a ce an ba 'yan uwa ba sun ɗau sirrin sun tafi sun gwada suna wahala. 'Yan uwa, ina godiya sosai, kuma afuwan a yi haƙuri. Ɗan ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. Ku yi haƙuri ba tare da na cika ku da yawan surutu ba. Da Allah a yi haƙuri a yafe mana, kun san karambani ne irin namu na ƙananan almajirai. Na gode sosai.